Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman wannan gida namu mai albarka. Kogin Asiri, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasanmu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, yanayin wannan gida sabo ne mai albarka. Muka kawo muku wani babban sirri. Wannan sirri sunan shi kurman dutse. Wannan sirri sunan shi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya da izinin Allah. Eh, ƙarya za ta rushe, gaskiya za ta tabbata da izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan sirri ne mai matuƙar girma, mai matuƙar amfani, kuma mai matuƙar ƙarfi game da duk wanda ya sa ka a gaba. Wala Allah harkan kasuwancinka ne, wala Allah harkan ka ne na kamfani, wala Allah gurin aikinka ne ka tabbatar ya sa ka a gaba, wala Allah kishiyarki ce ta sa ki a gaba take so ta raba ki da mijinki ko ta raba ki. To alhamdulillah, to ga wannan babban sirri mai albarka. Wannan sirri yanda ake yin sa, ana rubuta wannan aya mai girma: Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Haga wannan ayan a fassarar ta ma kana ji ka san ba a bar wasa ba ce, ‘yar ƙarama ce kuma sai zafi. Wannan har gaskiya ne. To wannan aya ana rubuta ta ƙafa uku ne a kurman dutse. Ma'ana kurman dutse ya shafi kamar irin duwatsun nan da ake samun su a cikin ruwa haka. Eh, ana samun su a manya-manyan kogi haka da sauransu, amma dai in dai aka ce kurman dutse ne mutum ya gane. To ana so a samu kurman dutse sai a rubuta wannan laƙani a jiki ƙafa uku sai a wanke. Yau idan aka yi ƙafa uku na farko za a sha, ƙafa uku na gobe za a yi wanka da shi. Eh, ƙafa uku na jibi shi ma za a sha. To da izinin manzon Allah za a sha kuma za a shafa jiki da shi, ma'ana kamar wancan wankan da aka yi kenan na rana ta biyu. To albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya sa ka gaba, ƙarya za ta ƙare, abin da ya ƙulla maka zai koma kansa da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine muka ce to wannan gida namu yanda yake farko farko muna buƙatan dafa'i saboda maƙiya da suka sa al'umma a gaba. Shine muka ce bari mu kawo wannan sirri mai girma, da fatan 'yan uwa za a yi farin ciki da haka. Kuma ga duk wanda ya ji wannan jawabi namu ya danna mana subscribers domin samun karatuttukan mu idan mun ɗora manya-manyan sirruka da izinin Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya datar da mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.